Sabon littafi mai suna In Ta Yi Goho. Kar ku shagala, ku yi mana subscribing, ku yi liking, sannan ku yi comment, ku latsa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ta zaran mun ɗora. Farkon labarin. In ta yi goho, nakan ji cigar jikina ya tashi, sannan can cikin siket ɗinta sai yan hango zanen fant ɗinta da kuma faffaɗan kugunta. Bata damu da irin kallon da nake mata ba a duk lokacin da ta yi guhon a gabana. Sai ma na lura da cewa kamar da gangan take yi, saboda takan ɗago ne sai ta kalle ni, sannan ta yi murmushi ta ce, "Kai yaro ne." Da zaran ta faɗi haka sai gabana ya motsa, tamkar dutsen da aka jefa cikin rami mai zurfi. Zuciyata ta buga da ƙarfi kamar ana busa ganga a cikin ƙirjina. Na kasa fahimtar me take nufi, me ke faruwa a jikina. Hannuwana sukan yi sanyi, gashina ya tashi, jikina kuma ya fara rawa kamar wanda ke fama da masassara. Wani irin ɗumin jiki ya mamaye ni, amma ba irin ɗumi na wuta ba, ɗumi na sha'a da tsoro da damuwa. Na ramta ido ina fatan wannan abin da nake ji ba gaskiya ba ne, amma sai sandar girma na ta kasa kwanciya, wani irin kukan rai ya taso a cikina, kamar akwai wani abu da yake son fashewa a kasana. Na ji kamar zan yi ihu, amma muryata ta makale a makogwarona. Idanuwana suka cika da hawaye ba tare na fahimta ba. A hankali na jingina da bango, na lumshe ido, ina ƙoƙarin tattaro ƙarfina, amma ina, kamar ƙarfina yana bari na a hankali. Numfashi na ya rikice, sai kamar zan faɗi, sai kamar ji nake in rirriƙe ta, sai nake ji kamar ita ce duk ta yi sanadiyar faruwar haka. In kuma ita ce, to bai kamata wannan karon in ƙyale ta ba. Duniya ta zamar mani kamar tana juyawa a kaina. Cikin wani irin yanayi, abu guda kawai yake bugawa a zuciyata. Me ke faruwa? A hankali na jingina da bango, na limshe ido ina ƙoƙarin tattaro ƙarfina, amma ina, kamar ƙarfina na barin jikina. Numfashi na ya rikice, sai kamar zan faɗi, sai nake ji kamar in rirriƙe ta. Sai nake ji kamar ita ce duk ta yi sanadiyar faruwar haka. In kuwa ita ce, to bai kamata wannan karon in ƙyale ta ba. Duniya ta zama kamar tana juyawa a kaina. Cikin wannan yanayi, abu guda kawai yake bugawa a zuciyata. Me ya faru? Muryar ta mai sanyi ta ratsa zuciyata, ta ce mani, "Kai fa yaro ne, ba za ka iya yin komai ba." Sai na buɗe ido a hankali, kamar hawaye suna gangarowa a kuncina. Zuciyata na rawa, jikina na karkarwa kamar wanda ke shirin faɗuwa. A hankali na ɗora hannuna saman mazaunanta, na taɓa faffaɗan kugunta mai girma da taushi kamar auduga. Wani irin shokin ya taso daga kwalwata. Na ji jikina duk ya kankame, sannan cikin sanyin jiki na faɗa samanta. Kamar tana jira, kamar tana so, kamar kuma ta fi ni jin sha'awa, kamar tana son koya mana wani abu wanda zuciyata ke so. Sai ta riƙe ni sosai, sannan ta kwantar da ni bisa kujerar da ke ɗakin. A hankali ta fara balle maballan da ke jikin rigata. Bata sha wata wahala ba ta cire rigar. ‘Yan ƙananan rufaida na suka fito saman kirjina, sannan ta sa hannu ta ɗan shafa su, ta murza su. Wannan karan sai na nuna mata ni ma fa ba yaro ba ne, amma duk da wannan kuraren a cikin raina sai ban iya taɓuka komai ba. Ina nan dai zaune. Ta tashi zaune sannan ta zama ɗan siket ɗinta da ya rufe ƙugunta. Allah ya mata wadatar su, manya ne masu taushi da girma da ɗaukar ido. Da yake baƙa ce kuma chocolate color, sai fatar jikinta ta fito sosai tana walƙiya da ɗaukar ido. Fadila kyakkyawa ce, chocolate color, doguwa mai cikakken jiki da katon ƙugu madaidaici wanda in ta ɗaura zani yake fitowa sosai sannan ya yi wani irin shape kamar na Coca-Cola. Tana da ɗamammen ciki da cikakken gaba. Kyakkyawa ce wadda fatar jikinta ke da laushi mai ɗaukar ido. Doguwa ce, jikinta cikakke kuma daidai gwargwado idan ta ɗaura zani. Hugun nata yana bayyana da wani irin salo na halitta mai jan hankali. Tsarinta na jiki yana da siffa mai kyau wadda ke nuna irin kyawun da Allah ya mata. Idonta suna da annuri, fuskarta kuwa cike take da natsuwa da ɗan murmushi mai sa zuciya ta lafa. Ko da ba ta yi kwalliya ba, halittarta kaɗai ta isa ta burge kowa. Ta iya yaudara da salo da kissa da kisisina. Tana da saurin jin sha'awa da saurin jawo hankali, amma tana daɗewa ba ta gamsu ba. Tana son samari 'yan bana bakwai kamar dai ni. Tana yawan yin guhu a gabana, ta nuna mana shape ɗinta, sannan ta jawo hankalina don kawai in hauta. Ni kuma tsoro da rashin wayewa a harkar ke hana ni yin komai, ko ma na haye ƙugunta ko na bari ta taɓa ni, kai ko mun kulle ɗaki tare da ita ba na iya yi mata komai.
Da wannan dalilin ne yasa take yawan ce mani yaro. Yanzu ta gama balle mani maɓallai, ta shafa mani rufaida na waɗanda suka ɗan fiffito daga jikina. Tsikar jikina ta tashi, sai ta zama siket ɗinta, sannan ta juya ta zauna saman cinyoyina, ta fara murza mani ita. Wadda ta miƙe ta yi tsaye, sannan ta riƙa ƙoƙarin shiga cikin cinyoyinta. Na saka hannayena na zagaye cikinta, na riƙe ta gam, na matse ta a cikin jikina. Ta jawo hannayen sannan ta saka su cikin bra ɗinta, amma kafin ta fiddo fufaidarta waje sai na ji wasu irin ruwa masu kauri sun fara fitowa ta ƙasa na. Sannan na kakkambare kamar wanda zai haihu. Na yi wata irin tsuwa har sai da suka gama fita, sannan baki ɗaya na sake ta na langaɓe saman kujera. Ta yi saurin tashi tsaye, sannan cikin jin haushi na ta ce mani, "Shi yasa na ce maka kai yaro ne." Ta yi fu ta fice daga ɗakin ba tare da ta ce mani komai ba. Na yi saurin tashi daga ɗakin na fita. Na hau saman bene, na samu ɗakin babu kowa a cikinsa, dama daga ni sai ƙanina wanda muke ‘yan uba ɗakin. Na canza kaya sannan na faɗa saman katifa ina tunanin abin da yake yawan faruwa tsakanina da Fadila. Fadila ba ‘yar uwata ta jini ba ce, wato ba uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita ba. A'a, mu abokan wasa ne. Da mahaifina da mahaifiyarta ne suke ciki ɗaya. Amma tun muna yara muka shaƙu kamar an haife mu cikin gida ɗaya. Mun tashi a gidan kakarmu, tsohon gida mai yalwa da tarihi, ita mahaifiyarta ce jawara a gidan. Ni kuma tun ina ƙarami aka maido ni hannun kakata bayan mahaifiyata ta rasu. Ni na girmi Farida da shekara 7, amma hakan bai taɓa hana mu zama abokan wasa ba. Tana da nishaɗi da wasa sosai. Duk lokacin da ta ganni za ta ce, "Yaya, mu je mu yi tseren gudu mana." Ko kuma ta ce mani, "Mu je mu yi wasa." Wasu lokutan takan ce mani, "Yaya, mu yi wasan amarya da ango mana." Tun ban san abin da irin wannan wasan yake nufi ba. Har na fahimci in aka ce wasan amarya da ango ana nufin a laɓe sannan a cire wando. Wasu lokutan nakan yi dariya duk da yake na san cewa zan samu wani shauƙi. Sau da yawa sai mu yi wasa har da kokowa. Idan na kayar da ita ƙasa, ni bana tausayinta, amma bayan ɗan lokaci sai mu koma dariya kamar ba a yi komai ba. Lokaci yana tafiya, mu kuma muna girma tare. Ita ta fara zama budurwa mai kyau da katon kugu. Ni kuma na fara gane cewa duk lokacin da ta yi murmushi, wani irin sirri kan fito daga zuciyarta. Da ganga sai ta jani da faɗa ko kokowa irin wanda muka saba yi tun muna yara. Ko ta zauna saman cinyoyina ko ta yi goho a gabana. Amma saboda ban son in lalata wannan kyakkyawan zumunci, sai in riƙe kaina na bar komai ya kasance kamar da. Fadila ta ci gaba da canza salon jana wasa, wasu lokutan ta buge ni da gangan ko ta ce mani yaro, ko ta faɗo saman jikina ko ta yi guhu a gabana, kuma ta riƙa canza fura ɗinta duk a gabana. Ni kuma na ci gaba da kasancewa ɗan uwa da ke iya amincewa da duk abin da za ta yi a gabana ba matsayin komai ba, wato duk abin da ta yi ba kasafai yake motsa min sha'awa ba. Ƙila wannan dalilin ne take yawan cewa da ni yaro. Duk da haka zuciyata ta riga ta fara jin wani irin abu daban, wani abu da nake ƙoƙarin boyewa, amma kullum idan na ganta sai na kasa jurewa. Ranar farko da na fara taɓa ta, bayan bazawarar mahaifiyarta ta fita ta marece, kakata na barci, ƙanina ya fita, daga ni sai ita a cikin gida. Ta rufe gidan sannan ta shigo ɗakinmu da ke saman bene. Ta zo daidai inda nake a kwance sannan ta jawo ni ta ce, "Kai kullum sai a kwanta ka yi ta barci kamar baka da wani aikin yi." Na ce mata, "To wani irin aiki nake da shi?" Ta kara jawo hannuna sannan ta ce mani, "Taso in baka wani abu mai daɗi." Na tashi sannan na bi bayanta, tana riƙe da hannuna bata saki ba. Gabana yana taɓa bayanta. Ina jin lokacin da sandar girmana take motsawa a hankali tana nishi tare da gogar bayanta. Ta ji kuma ta fahimci abin da nake yi. Har muka isa ɗakin mamarta. Sannan muka shiga, akwai kujeru biyu a ɗakin. Akwai babbar katifa ta gado da TV. Ta ce, "Yau rawa za mu yi." Na ce mata cikin jin kunya, "Wace irin rawa kuma?" Ta ce, "Bar ka gani." Sai ta jawo hannuna ta zagaya cikin ƙugunta. Na kama lallausan ƙugun sannan muka fara rausayawa. Muna cikin haka sai ta tura ni saman gadon. Ta hau saman gadon sannan ta wawware kafafuwanta a tsakanina, ta hau saman cikina. Ina jin laushin fant ɗinta a cikina. Ina kuma jin ɗumin da ke fitowa daga jikinta yana shiga jikina. Ta jawo hannuna sannan ta ɗora saman kirjinta. Na ji wani irin abu ya taso daga cikin wandona ya tokare a cinyoyinta. Rufaidar ta masu laushi da taushi kamar auduga. Akwai wani irin ruwa da kullutai da ke yawo a cikin rufaidar. Akwai wani irin nama mai taushi da santsi a saman rufaidar.
Na sa hannu sannan na fara cire bra ɗin. Na zame ta kasa, sannan Rufaidar suka yi tsalle suka faɗo saman hannuna. Na tarbe su sannan na ɗan miƙe tsaye. Na saka bakina akan marfin Rufaidar. Na fara tsotso. Fadila ta rirriƙe ni sannan ta kwanto saman jikina tana ƙara tura mana Rufaidar a cikin baki. Ina cikin soso sai ta ƙara zama rigar bra ɗin, sannan ta fiddo su cikin wuyar rigarta ta miko mana su. Na saki sannan na fara murzawa da ɗan yatsa na. Fadila ta fara kukan daɗi, kukan da ya sa hankalina ya ƙara tashi. Na ji wata irin sabuwar sha'awa ta ƙara taso mani, sannan ƙasa na ya miƙe yayi tsaye yana jira ta yi goho sannan in shiga. Na juya sannan na kwantar da ita bisa gado, na cire rigar sannan na fiddo da Rufaidar. Yanzu ina kallon su ido cikin ido. Yanzu na gan su sun yi tsaitsaye suna kallon bakina. Yanzu sai na ji kawai babu abin da nake so sai in ji ni cikinta. Na ƙara jawo ta gefen gado sannan na zama siket ɗinta. Na cire pant ɗin sannan na shafa saman yankan jikinta. Wasu irin ruwa masu ɗan kauri da wuƙe suka fara naso a cikin yankan. Sannan na ɗan duka na lashe saman kaciyarta. Ta ɗan yi zallo sannan ta rirriƙe ni. Yau sai na nuna mata cewa ni ba yaro ba ne. Yau sai na shige ta, musamman in ta yi mana goho. Ta kamo ni sannan ta rirriƙe mana sandar girmana, wacce ta miƙe tsaye kamar soja. Ta jawo ta ta kai daidai fadar ta sannan ta fara gogawa sama tana ɗan taɓa kaciyarta. Wani irin daɗi ya taso daga cikin ƙwaƙwalwata har zuwa ƙasa na. Sannan cikin jin daɗi, kafin ta saka sai wasu ruwa masu kauri suka fito daga jikina. Ta riƙe ta sosai sannan ta matse bakin har sai da ruwan suka gama fitowa. Na yi saurin sakinta sannan cikin sauri na juya na koma ɗakinmu. Na faɗa saman katifa na yi lamo ina nishi sama-sama. Ya kamata in shige ta, ya kamata ta yi mani goho irin wanda ta saba yi mana can baya. Babu abin da ya fi rige na a jikinta irin wannan katon ƙugun nata wanda ke yin gantsarwa a duk sanda ta yi goho a gabana. To amma me yasa duk sanda ta yi mana goho nake sauran zubar da ruwa? Ko shi ne dalilin da yasa take ce mani yaro? Na tambayi zuciyata. Zan ƙara yin ƙoƙari a duk lokacin da na ƙara samun dama. Ina tsammanin kila jawarcin da mahaifiyar Fadila ke yi a gabanta ne yasa idanuwanta suka buɗe. Ina mamakin yadda take sakar mana jiki. Abu kamar wasa yanzu yana neman ya zama babban magana. Kullum sai ta zo wajena, daga abokan wasa yanzu har mun saba. Daga wasa yanzu muna neman zama masoya. Duk lokacin da ta yi mana goho, daidai ina bakin boda sai in kawo. Fadila ba kamar sauran 'yan matan ba ce. Itan tana da haske sosai, muryarta tana da taushi wanda yake motsa zuciya. Kullum idan ta shigo da dariya sai ta ce, "Kai Bashir, ka cika tsoro." Ni kuma sai in yi murmushi in ce, "Babu wani tsoro." Sai ta buga kafa ta ce, "To na ji, in dai babu tsoro a zuciyarka, yau zan yi maka goho sai ka hau." Tun daga wasa irin haka yanzu muna neman zama masoya. Abin da muke yi da wasa yanzu ya fara komawa da gaske. Lokacin da nake kallonta tana tafe cikin wata riga mai launin ruwan kasa, gashin kanta yana yawo saboda iska, sai nake jin kamar lokacin ya tsaya cak. Wani lokacin takan zo ɗakin mu ta kawo mana abinci tana cewa Goggo, wato mahaifiyarta ce ta aiko ta, amma a fili na san ita kanta ce ta dafa abincin sannan ta kawo mani don ta ja hankalina. Idan ta mika mana farantin abincin, hannunmu sukan taɓa juna kaɗan, kuma wannan ɗan taɓawar tana barin wuta mai zafi a cikin zuciyata. Duk sadda cikin gidan babu kowa mukan zauna daga ni sai ita sannan mu rinka fira ta ban dariya, amma wasu lokutan mukan fige da taɓe-taɓen juna ko tsotsan jikunan junanmu, musamman a duk lokacin da na kalli faffatan kugunta, kuma musamman a lokacin da ta duka a gabana sannan ta yi guhu katon kugun ya kalle ni. A hankali soyayya ta fara da baibaye zuciyata. Na ji cewa ba wai sha'awar ta kawai nake ba, ina tsananin santa, ina kuma son in aure ta. Da dare idan na kwanta tunanin ta baya bari na bacci. Idan na rufe idanuwana sai na ga murmushinta, idan na buɗe sai in ji kamar tana kirana. Idan na tashi zaune sai in hango ta daga can nesa kamar ta yi mana goho. Oho fa irin wanda ta saba yi mana tare da yi mana izgilanci tana cewa ai ni yaro ne. Ba na iya yi mata komai, kuma kusan duk abin da take faɗa haka ne, saboda duk lokacin da muka keɓanta muka fara wasa da taɓe-taɓen juna ba na zuwa ko'ina, iyakaci na bakin boda sai in tsiyaye in zubar da ruwan jikina a nan. Wannan yana nufin kamar bani da ƙarfin biya mata buƙata, kamar bani da kuzari, kamar dai da gaske cewa ni yaro ne. Ruwan jikina bai kai na in daɗe a jikinta ba, balle kuma in shige ta. Wata ranar Asabar Goggo ta shirya ta fesa turare sannan ta saka takalma masu tsini ta fita, ta ce za ta je kasuwa. Farida ta dafa abinci, in ta gama ta gyara gida.
Kakarmu tana ɗaki zaune tana ina zaune a gefenta, shi kuma kanina ya fita, dama bai saba zama gida ba. Fadila ta shigo ɗakin kakarmu ta ce, "Bashir, tashi ka taya na aikin gida." Na yi mata shiru, ba na shirin tashi. Ta ce, "Kai fa bawana ne, ka tashi mu je ka taya na aiki mana." Na harare ta na ce, "Ai ke ce baiwar tawa." Kakarmu ta yi dariya sannan ta ce, "Ah, Bashiru, ka dai tashi ka taya ta." Na tashi babu gardama muka fara shiga kicin don fara gyara shi. Tana gabana ina biye da ita a baya. Muna shiga sai ta duka gabana ta fara yin shara. Sannan kugunta wanda ke yawan tayar mana da hankali ya kalle ni. Na ji tsigar jikina ta tashi sannan abuta ta motsa tare da harba wandona. Na ɗan matsa cikin wayar na goga jikina a bayanta da nufin in shiga cikin kicin ɗin. Ashe Fadila tana tarayya da ni kuma tana tarayya da Abba. Tana more ni, tana more Abba, yana shanta, ni ma ina shanta. Sai dai ni ne kaɗai na cewa bari in aure ta. Ni ne na ji cewa abin da muke yi ba sha'awa ba ce kaɗai, akwai soyayya. Ba sha'awa ba ce kawai, akwai ƙauna. Ƙauna irin wadda zaka ji cewa zaka iya auren mace bayan ka gama taɓa jikinta. Da misalin ƙarfe 4 ne na dawo daga wajen karatu, ina shigowa gida sai na wuce ɗakin mu. Na shiga na ajiye kayan karatu na sannan na fito na shiga toilet na yi wanka. Tunda ban ji motsin Gwaggo a cikin gida ba, na san ba ta nan, tana yawan fita. Na gama wanka sannan na shiga ɗakin kaka na iske ta tana zaune ta yi shiru abinta tana cin goranta wanda ta gama gogawa. Muka ɗan fara fira, na tambaye ta ina Fadila, ta ce tana ɗakin Gwaggo, kila tana barci. Sai na ce bari in je in ba ta tsoro. Na tashi cikin sanda na shiga ɗakin. Gab da ɗakin sai na fara jin nishinta, gabana ya faɗi, me hakan ke nufi? Na ɗan leka ɗakin sai na hango ta kwance ta yi goho. Cinyoyinta sun fito sosai sannan yankanta ya kallo baya. Babu wando a jikinta, haka kuma ta cire bra ɗinta. Rufaidarta sun kallo kasa sosai suna raito kamar balam-balam. Abba yana bayanta ya zama wandonsa sannan ya zura sandarsa a cikin jikinta yana ta zallo. Ya kai ya komo, ya kai ya yi lus, lus, lum, lum, lus, lus. Yana shiga yana fita, haka kuma ya saka hannunta ta baya rayar ruku nonuwanta kamar da ya hau doki sannan ya riƙe linzami. Na ja baya da sauri na ce, "Inna lillahi, abbacin yarinyar nan kake yi?" Na dafa kai, na zauna dirshan kasa a ƙofar ɗakin Gwaggo ina numfashi sama-sama. Ashe duk lokacin da ta yi buhu tana nufin in shige ta, to ya zan yi in aure yarinyar da kanina ya riga ya shige ta? Na tambayi zuciyata. Ƙarshen labarin. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku latsa alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Idan kuna sha'awar irin wannan labaran, ku rinka biyo mu a ranakun Asabar da Lahadi. Za mu riƙa sakar muku su kuma gajerun labari ne.